To wani abu mai muhimmanci, Malam Abba, shine batun karɓa-karɓa. Shugaban Muhammadu Buhari daga arewacin Najeriya ya shekaru 8, yanzu Asiwaju Bola Tinubu yana cikin shekaru na huɗu na zangon farko da yake da shi a kundin tsarin mulkin Najeriya. Wasu na cewa hanya mafi sauƙi da za a ƙalubalanci jam'iyyar APC ƙarƙashin shi Asiwaju Bola Tinubu shine a fitar da ɗan takara daga kudancin Najeriya, inda wasu suke ta hangen Peter Obi a haɗa shi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan hanya ce mai sauƙi da za a kada jam'iyyar APC, tunda dama mulki yana kudu ne, ya ci gaba da zama a kuɗin, amma ƙarƙashin Peter Obi daga ɓangaren adawa sai a haɗa shi da Kwankwaso. Wasu na ganin wannan zai kai ga nasara. Wasu kuma a cikin jam'iyyun adawan da masu sharhi suna ganin a'a, kawai ɗan siyasa a ɓangaren adawa da zai iya ƙalubalantar gwamnati shine Atiku Abubakar, a haɗa shi da wani ɗan takara daga kudancin Najeriya. Waɗannan haɗe guda biyu, kai ya kake kallon su a matsayin ka na masana harkokin siyasa a Najeriya?
To a gaskiya, Malam Sani, na farko cewar a tsarin karɓa-karɓa ba tsari ne na kundin tsarin mulki na Najeriya ba. Tsari ne wanda wata jam'iyya ta taɓa ganin kyansa kuma take magana a kansa. Saboda haka a wannan lokaci ni ina ganin cewa mafita shine wanda zai iya karawa da gwamnati mai ci kuma ya kada ita. Eh, ina ganin cewa shine babban mafita a wannan lokacin, domin shi tsarin karɓa-karɓa, Malam Sadiq, ba baya cikin constitution na ƙasar nan. A'a, wata jam'iyya ce ta fara zuwa da shi, sai ragowar jam'iyyu suke ganin cewa ya dace a koyi domin a samu balance tsakanin kudu da kuma yankin arewa. To amma dai hanyar da za a bi a samu nasara ita ce tafi kowace muhimmanci. Ai in ka duba, Malam Sadiq, a shekarun baya ai an yi Muslim Muslim ticket. Wanda kuma wannan tsari wani abu ne sabo ba ko wannan Muslim Muslim ticket an ɗauka cewar ma constitution ne ce sai dai a yi Muslim da Kirista, sai muka gano ba ma constitution ne ya faɗa ba. A tsari ne na jam'iyya, amma kundin tsarin mulki ya ba da dama a iya Muslim Muslim ticket, a iya Christian Christian ticket. Saboda haka wancan duk ba sa ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya. A wannan lokacin mafita shine wanda zai iya karawa da gwamnati mai ci kuma ya kada ita kuma a samu nasara. Tunda dai wancan baya cikin dokokin ƙasa, baya cikin kuma kundin tsarin mulki. Saboda haka ma sari tsari na karɓa karɓa wani abu ne wanda jam'iyyun nan za su iya jingine shi, wanda jam'iyyar adawa za ta iya jingine shi muddin tana neman nasara. Shine ta zakulo wane ne yake da capacity, wane ne yake da quality, wane ne kuma zai iya karawa da ita wannan gwamnati mai ci kuma a samu nasara.
To Malam Abba, daga ƙarshe na ga lokaci ya fara hararen mu. Bayan zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a Najeriya, zaɓen da ya fi ɗaukar hankali a fagen siyasar Najeriya shine zaɓen gwamna a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Yanzu haka an riga an ja daga, shi gwamna Abba Kabir Yusuf da ya koma APC yana ɓangaren su tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Duk da yake akwai bayanai a yau da ke fitowa daga Kanan da ke nuna fa akwai tsaba ko adawa tsakanin shi gwamna Abba da Ganduje saboda wasu kalamai da suke ta fitowa daga ɓangarorin guda biyu. Sannan Abba Kabir Yusuf da Sanata Barau Jibrin, can ma akwai wata rigima tsayayya ko kuma da ɗaɗɗa. Sannan in ka tafi Kano ta Kudu, akwai Sururum da su Kawu Sumaila, tsakaninsu da gwamna akwai rigima. Yayin da a ɓangaren gwamna, wato tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, yake da samun goyon bayan su Gawuna, su Abdulsalam Gwarzo. Wayannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren gwamna Abba da su Ganduje da suke tsagin APC, da shi Kwankwaso da su Gawuna da Abdulsalam Gwarzo, idan suka kara, kai a hasashen ka kake ganin za ta kaya? To Malam Abba, kana tare da mu? To Malam Abba, daga ƙarshe saboda lokaci ya riga ya kawo mana jiki, a bayan zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, zaɓen da ya fi ɗaukar hankali shine zaɓen gwamna a jihar Kano.
Gwamnoni.
Yawa, zaɓen da ya fi ɗaukar hankali shine zaɓen gwamnan jihar Kano. Malam Abba, gwamna Abba Kabir Yusuf yana tsagin su Ganduje, duk da yake bayanan da ke fitowa a yau daga jihar Kano na nuna akwai rigima tsakanin shi gwamna Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, akwai rashin jituwa da ɓangaren su Barau Jibrin da kuma ɓangaren 'yan siyasa daga kudancin Kano, inda ya haɗar da su Rurum da Kawu Sumaila. Idan ka haɗa ɓangaren gwamna da 'yan APC da ke Kano da kuma Kwankwaso da su Gawuna, in aka zo zaɓen gwamna, ta kake ganin za a kaya? Ina ganin dai har yanzu akwai tangarɗar hanyar sadarwar kenan daga wato shi baƙon namu. Muna fatan ya kasance tare da mu don mu ji wato sharhi ko ƙarin haske da zai yi mana. Lokaci ya riga ya kawo jiki akan wannan tambaya mai muhimmanci da ta shafi batun da muke tattaunawa na yanayin siyasar Najeriya a halin da ake ciki. Bari mu ƙoƙarta mu gani ko za mu samu Malam Abba don ya amsa mana wannan tambayar. Malam Abba, kana tare da mu?
Malam Abba, kana tare da mu? Malam Abba, kana tare da mu? Ina ganin akwai tangarɗar hanyar sadarwa, kuma saboda lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin na siyasar Najeriya a yau da muka duba a matakin kotun tarayya na Abuja da ta ce kada hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta amince da zaɓuɓɓuka da tarurruka na jam'iyyar ADC tsagin Sanata David Mark. Kotun a Abuja ta ce a ɓangaren David Mark na ADC sun saɓa kundin tsarin mulki na jam'iyyar da kundin tsarin mulkin Najeriya. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta ce kotuna ba sa so su riƙa sa bakin su akan harkokin da suka shafi jam'iyyun siyasa, amma dole su sa baki idan aka yi ma kundin tsarin jam'iyya da kuma na ƙasa zagon ƙasa. Yanzu a madadin baƙon namu Malam Abba Auwal Kabari, masana harkokin siyasa da dimokuraɗiyya a Najeriya, sai kuma hukumar talabijin ta PMB da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin. Sai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.